Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce, babi na 10. Ganin fa i da gaske idan bai bata kuɗin ba ba za ta ba, ya nisanta ya ce, "Haka za ku ƙare ai mutane sun ɗau rayuwar ƙarya sun aza wa kansu, wai ba a zuwa gidan biki sai da ashobe, to Allah ya shirya ku wallahi." Zainab kam sai raba ido take ta kalli Mama ta kalli Baba. "Amin, ka faɗi ko ma meye ni dai ka bani kuɗin kawai shi kenan." Dogon tsuki ya ja, "Nawa ne kuɗin?" 20,000 ne duka. 10,000 na ashobe 10 na gudunmawa. "Har 10,000 za ki kai matsayin gudunmawa sabida auren Anisa ne? Blood sister ta, muna zumunci sosai da Anty Sadiya, da kunya in kai mata abin da ya gaza 10,000 tunda akwai kawai ka kawo." "Allah ya shirye ki wallahi." Hannu ya sa a aljihu ya ciro wallet nasa tare da ƙirga 15,000. "Amshi." Hannu ta miƙa ta karɓa tare da ƙirgawa, bayan ta gama ta ga bai cika ba, "Ya haka Alhaji sauran biyar ɗin fa?" "Abin da nake da shi kenan, in na kwashe duka kuɗin na baki me za mu yi cefane da shi gobe? Ki cika da kuɗinki, maza tashi mu tafi." Can ƙasa-ƙasa ta ce, "Ko a babu na rage hanya." Wardrobe nata ta nufa ta adana kuɗin sannan suka fice. Daidai ƙarfe 3:07 suka isa gidan su Luby. Bayan sun fito daga motar Baba da ke daga ciki, ya ce, "Sai bayan la'asar insha Allah zan zo in ɗauke ku. Kai ba za ka shiga ba ne Baba?" Zainab ta tambaye shi. "A'a ƙanwata ke da Mama na kawo ku bye bye." "To sai an jima." Cewar Mama tare da jan hannun Zainab suka shige. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Mama da Ummin Luby suka saba, sai hira suke ta zubawa. Wane sun san juna, dama da jimawa. A yayin da Zainab da Luby ke can suna ta wasa. Sosai Luby ta ji daɗin ganin Zainab, suka ci abinci ma sun ƙi sai wasa suke yi a tsakar gida, kasancewar gidan nasu na da sarari sosai. Can suka shigo ciki suka samu su Mama a falo, inda ake ajiye wa Luby motar wasanta wanda yake nan babba sosai. Ciki ta shiga ta tuƙa sannan ta sa Zizi ma. Ganin Zizi ba ta iya ba ta ɗau remote control ɗin tana driving nata da shi. A hankali Zainab ta koyi driving ɗin ita ma, sai yi take yi. Ana cikin haka Baba ya yi wa Mama waya kan ga shi shigowa za su gaisa da Abban Luby sai su tafi. Bayan sun gaggaisa Mama ta ɗibo takalman Zainab don sa mata. Ai a tafir Zainab ta ce ba za ta koma gida ba, a nan za ta kwana. In ma za ta koma can gida sai dai inda motar Luby za ta tafi. "Shin motar naki ne da za ki ce za ki tafi da shi?" Lectures Mama cikin kuka Zizi ta ce, "Ni wallahi sai na tafi da shi," tana shura ƙafa. Sai haƙuri iyayen Luby da Luby ke bata amma ina, kamar ma sake tunzura ta suke. If only za su iya cewa ta ɗau motar. At least Baba ya yi speaking up. "Taso to ƙanwata, irin wannan kike so?" Nan ta gyaɗa mai kai. "Ba dai sai mata za ka ce za ka yi ba?" Mama ta yi maganar. "To shi kenan za a siya miki," Baba ya faɗa tabbatar wa Mama da zarginta. "Alhaji a ina ne ka siyo wa Luby?" "A nan Central." Nan ya ma Baba kwatancen shagon. "To na gode." "You are welcome. In case ya ganka Alhaji ya buge ka kuɗinta 42,000 ne." "Haha to na gode mu tafi Hafsa." Ya ƙare maganar yana share wa Zizi hawaye. Baki Mama ta taɓe ba tare da ta ce komai ba. Har gun motar su iyayen Luby suka yi masa rakiya. Aka yi bye-bye, sannan Baba ya kunna mota suka tafi. A maimakon ya yi hanyar gida sai ya kama hanyar kasuwa. Da Mama ta gano hakan sai kawai ta girgiza kai. "Ba dai Central ɗin za ka wuce siyo wa ƙanwar taka motar ba?" "To ina ruwanki? Ke ba ki ga kukan da take ta yi ba ne?" "To wallahi in haka ne ni ma sai ka cika min 5,000 ɗina. Sai mu gani ai." Haka Mama na ji na gani, Baba ya je ya siya wa Zainab motar, ita ma sai da nata har ya fi na Luby ma a girma, don nata 50,000. Ba rigimar da bata yi wa Baba ba amma ya ƙi cika mata kuɗin, wai sai ƙarshen wata, ita da za a yi biki tsakiyar wata yau. Isar su gida Baba ya sa Ibrahim ya ciro motar Zainab daga mota, duk yaran sai bin motar suke da kallo, sun kasa zama gu ɗaya a babban falon ya dire motar. Yasmin ta ce, "Baba motar waye?" Kafin Baba ya amsa Zainab ta amsa, "Nawa ne." "Ja can gefe wa zai sai miki wannan ƙaton motar?" Baban da ke jin su ko ƙala bai ce ba. "Baba ka ji Yasmin wai ba nawa ba ne." Sai ta hana shi zama, "Nakin ai mu gani." "Baba wai da gaske motar Zainab ne wannan?" Umar ya tambaya. Wajen ƙarfe 9:23 Zainab fa ba wasa sai tuƙi take yi, ta shiga ɗakin Mama ta fito ta yi ɗakin su Maryam ta yi falo, ba inda ba ta shiga da motar tata har bathroom. Yasmin da take son ta ɗanɗana ita ma ta je ta samu Zainab kafin ta baro falo. "Zainab ta ɗan ara min motar ki na ɗanɗana kin ji?" "A'a manya ba su shiga." "Manya irin su Adda Maryam da Yaya Ibrahim ba, yi haƙuri." "Ni a'a ba na so." Da ƙyar Yasmin ta iya shawo kanta ta yarda ta ba ta ɗanɗanawa. Dududu da shigar Yasmin bai fi minti ɗaya ba Zizi ta soma ƙiriniya, ita a ba ta motarta. Yasmin da mota ya mata daɗi kuwa ta ƙi. Ɗan karen banzan ihu ta saki tare da Baba ya shigo yana tambayar ko lafiya ya haka. "Me kike yi ƙatuwa da ke cikin motar Zainab?" Ya yi tambayar wa Yasmin da ke ta raba ido bayan ta fito daga motar. Dan Zainab ta mai bayanin komai. "Yi haƙuri ƙanwata, ke kuma ki sake shigar mata mota. Ki ga ƙatuwar banza kawai." Washegari da safe bayan sun karya Yasmin ta saci jiki ta yi store room da ledarta a hannu. Gwangwanin madarar Zainab ta buɗe tana ɗiba, tana cikin haka Zainab ta shigo ɗaukar lemu ta ganta. "La Yasmin!" Ihunta ya sa Yasmin ɓarar da madarar da ke hannunta. "Wallahi sai na gaya wa Baba kina ɗiba min madara." Nan da nan Yasmin ta shiga. "Yi haƙuri Zainab, don Allah kar ki faɗa mai zai min masifa." "Wallahi sai na faɗa." Nan ta juya. "Tsaya ki ji, zan haɗa miki naki ke ma a leda sai ki sha da akwai daɗi sosai." "Ƙarya, kina son ki min wayo." "Wallahi ba ƙarya ba." Wasu ledan ta sake cirowa ta sa wa Zainab madara da Milo ciki, sannan ita ma ta yi haka a nata, sai dai nata ya fi na Zizi yawa. Ai kuwa uwar rigima ta hau ihu. "Wallahi naki ya fi nawa yawa, ki ƙara min." "To ki yi shiru mana sai kin fallasa mu ne." "Ni sai kin ƙara min." Ta sake sa kuka. Ai kafin su ankara Mama ta duro ɗakin tare da kama su. Take Yasmin ta ɓoye ledarta a baya. Zainab kuwa sai fitina take, "Ni ki ƙara min." "Me za a ƙara miki?" Ido Yasmin ta ma Zainab nufin ta yi shiru ta ɓoye nata ita ma, amma ina, ita ba ta ma san me take ba. Yasmin ne ta sha min madara kaɗan nata da yawa. "Madara?" Mama ta tambaya. "Yasmin, ban hana ki ɗibar madara kina sha ba?" Kame-kame Yasmin ta shiga tana ɓarin baki. "Ni ki ƙara min," Zainab ta faɗa. "Oya kawo madarar nan dukanku." Ba musu Yasmin ta kai nata. "Ke ma Zainab ba ni naki." Kamar da gaske ta nufi wajen Mama, kamar ƙyaftawar ido ta fi gefenta ta sa gudu. Ta je ta samu Baba ta sha madararta ta yi nak. Da azahar bayan fitar Baba, kowa na zaune tsakar gida yana harkar gabansa. Mama ta duba ta duba ba ta ga Zainab ba. Haka kawai jikinta ya bata a duk inda take ɓarna take. "Yasmin, je ki dubo min Zainab, shirun ya yi yawa." Da to ta miƙe cikin gidan kaf ta duba ba ta ga Zainab ba. Can bayan BQ ta tsince ta da irin manya-manyan dastan goge ƙafar nan ta haɗa ruwan kumfa tana dirje ƙafarta da shi. In aka tambaye ta haka ta ga mai wankin suna yi kowane lokaci ya gama wanki. "La'ila, Mama zo ki ga abin da Zainab ke yi, dirje ƙafarta take yi da dutsen Sabi'u." Daga tsakar gidan Mama ta ce, "Wallahi Zainab ki tashi ki bar wajen kafin na iso. Ke ina kika ga ƙafar ma balle ki ce za ki wani dirje. Bar gun na ce ko kuwa in zo in miki shegen duka. Ga shi dama babanku bai gida. Kuma wallahi ba zan sake baki sweet ɗina ba tunda kin faɗa wa Mama." Zainab ta yi maganar wa Yasmin tana barin gun. Ta yi ko da ta zo shigewa ciki ba ta ce wa Mama da ke ta faman kiran sunanta ko uffam ba. Ɗakin Mama ta nufa ta tara teddy bears nata, sannan ta buɗe turaren Mama ta zazzage a kan teddies ɗin. Ƙamshi har waje malam. "Tsaya, wannan ba ƙamshin turare na ba ne?" Mama ta yi maganar tare da miƙewa ta nufi ɗakinta. "Ai ba turare ɗaya ba ma," cewar Maryam. Mama na tabbatar da hakan ta kama Zainab ta mammake ta. Ba da jimawa ba Baba ya dawo, sarkin ɗaurewa ƙarya gindi. Balbala Mama ya shiga yi bayan ya gama lallashin Zainab. Can da yamma bayan fitar Baba masallaci, yaran kuma Islamiyya, Zainab ta yi falon Baba. Kawai sai ta ji bari ta gwada cin buttons na remote yau. One by one ta soma bi sai da ta cinye su tas sannan ta ajiye. Ta ajiye kenan kafin ta bar gun Baba ya dawo. Har fa ya yi ɗaki wani abu ya ce mai ya dawo don yadda ya ga Zainab na raba ido. "La'ila," ya yi maganar. Gudu Zainab ta sa za ta bar gun. Ai tuni ya kamo ta yana bin remote na plasma TV sa da kallo ya ce, "Meye haka? Remote abinci ne da za ki kama ki cinye buttons ɗin?" Lamo ta yi tana kallon sa, a yayin da idanuwanta ke cikowa da hawaye. "Dan ba na zane ki ko?" A daidai nan Mama ta shigo falo. "Ya haka nake jin hayaniya? Kalli fa, remote ɗin TV ta cinye kaf. Abin naki lafiya kuwa Zainab?" "Ahab, ai kaɗan ka gani wallahi. Wataran taɓarya za ta ɗau ta fasa tibin nan naka da shi. Ba wai kai komi ta yi daidai ne ba? To wannan kaɗan ka gani. Zainab kin yi daidai.
Wane irin magana kike haka Hafsa? Kamar ya za ki ce mata ta yi daidai? Remote fa ta ci. Da take kirana da sunana, ko ta zagen ko ta min ɓarna me kake cewa? Yarinya a ce a bar ta ko ba haka ba? Kai ma sai ka bar ta yanzu yarinya ce. Autata taho mu je ki ci abinci. Da gudu Zainab ta yi gun Mama ta ɗaga ta. Wallahi kin kyauta, ke kuma wai bakinki rezo ne? Kar ki sake cire min remote ki gani. Ramin mugunta, tauna shi gajere. Mama ta yi stating tare da baro falon. Ranar Monday da safe, ko da yaushe Zainab sai da ta yi daru da ƙyar aka samu aka shirya ta makaranta, sai da ta ga Luby hankalinta ya kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, rikicin yau daban na gobe daban, ga wani masifaffen rashin kunyar da take tashe da shi, ba wanda ya isa ya taɓa ta a gidan, ka taɓa ta jikinka zai ma bayani. Ba yacce Mama ba ta yi da Mama ba, a sa Zainab a Islamiyya ba sam ya ƙi, wai sai ta ƙara girma. Ana cikin haka bikin 'yar Anty Sadiya ya iso, duk event da aka yi Mama ta samu hallara. Sauran kai amarya Kano da za a yi da kuma yin dinner da ya rage. Cikin sauƙin kai ta tambayi Baba izini ya kuma ba ta. Kayayyakin Mama ne baje kan gado sai haɗa akwatinta take. Tana cikin yin hakan Zainab ta shigo ɗakin. Mama ta ƙyale ta. Sabon iskanci ne kuma haka Zainab, kina ji kina taka min kaya, matsa mini. To ba na miki hon ba? Ta murguɗa baki. Da ke da hon ɗin uwaku, ke ma. Wallahi kika kuskura kika zage ni dukan ki zan yi a ɗakin nan. Mama ta yi saurin katse ta. Ni na gode ma Allah gobe zan yi tafiya in huta wallahi. Ni ma sai na bi ki. Ai da in yi tafiya da ke gwara na fasa tafiyar. Ba tare da Zainab ta tanka wa Mama ba ta ja motar ta yi ɗakin Baba. Kukan munafurci ta soma tana mishi bayanin abin da ya faru. Ba tare da ɓata lokaci ba ya miƙe. Suka dawo ɗakin Mama. Ai ko tana ganin su jikinta ya bata Zainab ce ta kai ƙararta. Wallahi Alhaji in ma batun in ba wa Zainab haƙuri ka zo yi is better ka koma don ba bata zan yi ba. Yau abin nata ya wuce hankali. Kin san kin yi laifi kenan. Anyways ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ki haɗa wa Zainab kayanta ita ma da ita za ki yi tafiyar. Zumbur Mama ta miƙe tsaye tana zaro ido, da wa zan yi tafiyar? Wallahi ba zan je ko'ina da wannan mara kunyar ba. Kin dai ji ni, ya faɗa. Wallahi ba zan yi tafiya da yarinyar nan da ba ta jin magana ba. Salon ta je ta bani kunya a idanun jama'a. A ce yarinya sai dai bata ga abu gun yara ba, ta ce ita ma sai an siya mata. Kuma da kake wani cewa za ta bi ni makarantar ta kuma fa, kai za ka je mata? Ba yau Alhamis ba? Friday ne kawai ba za ta je ba ai. Sunday kun dawo Monday ta wuce makaranta ko ba haka ba? Wallahi ba haka ba, ba inda zan je da wannan yarinyar ehe. Ni sai na bi ki Hafsa. Zainab ta yi maganar cike da tsiwa da fitsara. Ni fa na gaya miki Hafsa, wallahi da in je da ita gwara na fasa tafiyar. Ai dama an yi mai yawan, dinner ne daman kawai ya rage sai in fasa zuwa. I sai dai ki fasan amma muddin za ki sai kin je da Zainab. I na fasan. Bayan ficewar Baba Mama ta ɗau wayarta ta kira Anty Sadiya ta yi faɗa mata matsalar ta kan ba za ta samu zuwa ba, don ta gwammace ta yi missing bikin da ta yi tafiya da Zainab. Haka Allah ya ci gaba da raya Zainab har ta kai matakin firamare 2 a karatu, tana da shekara 6 kenan. Tana girma sai daɗa kyau take, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Haƙoran gabanta duk sun zube sai gibi kake gani in ta washe bakin. Hakan ya sa 'yan uwanta suke mata dariya, ita ko ta yi ta kuka tana jan Allah ya isa, in Baba ya dawo ta gaya mai ya ɗau mataki. Zainab dai kam ta gagari kowa a gidan, rikicin yau daban na gobe daban, ba ta jin maganar kowa sai na Baba. Ranar Asabar da yamma, Mama ce zaune tsakar gida tana gyaran farce. Zainab ta shigo sanye take cikin wani 'yar kanti iya gwiwarta, kitson shuku biyu ne a kanta wanda ya sha bead. "Mama," banza da ita Mama ta yi. "Mama," ta kira ta. "Miye miye? Me kuma kike so yau?" Ta yi maganar tare da ɗago kai tana ƙura wa Zainab ido. "Ki ba ni 100 cikin kuɗin da Yaya Zanna ya ba ni ran nan. Wai shin an gaya miki kuɗin naki haifafa suke yi ne? 2,000 ne kacal, kuma a tambayan ƙananan canji duk kin ƙarar da 2,000n. Ɗarin da na baki jiya shi ne ƙarshen kuɗin naki." "Wallahi ƙarya ne, kina son ne ki kashe min kuɗina. Kuma wallahi ba zan yarda ba." Ta yi maganar tana bubbuga ƙafa. Banzan kallo Mama ta watsa mata sannan ta ci gaba da yankan farcenta. Ganin haka Zainab ta wuce ta, ta kai dab da shiga ɗakin Mama kenan Mama ta sa mata kira. "Zainab, wallahi kika kuskura kika taɓa min kuɗi kin ji na rantse dukan ki zan yi. Na gaya miki kuɗinki ya ƙare. Wallahi za ki gani." Cewar Zainab, hawayenta ta share, sannan ta ɗau hanyar barin gidan.
Kuma ki dawo ki sa hula kafin ki fita. Ba zan sa ba. Ta murguɗa baki sannan ta fice. Gidan Umma Mufida ta nufa. Bayan ta yi sallama ta gaishe ta. Yauwa sannu Zainab, yawo ba ɗankwali ko? Ba ki san bakin mutane kaɗai ya isa ya karya miki wannan sumar taki ba. Shiru Zainab ta yi ba ta ce komi ba, tana nazarin wane ƙaryar za ta mata. Can ta ce, yauwa mamana ne ta turo ni wai in kina da 500 ki ba ta, in ta samu za ta mayar miki. Ba ta da canji ne kuma tana son ta sallami wani. Ji maman Zainab da wata zance. Me 500 kuma? Ta yi maganar tana ciro 500 ɗin daga lalitarta. Ga shi kai mata. To na gode. Ta amsa tare da ficewa. Kantin Ya Wakil ta nufa ta kashe 500 ɗin tas cikin sayayyar shirmen banza, sannan ta dawo gida. Mama na ganin ta bata ce mata komai ba ta wuce da ledar falo. Bajewa ta yi kan rug ta taɓa wannan ta taɓa wancan. Tana cikin haka Mama ta shigo. Ko ɗago kai ta kalle ta bata yi ba sai shan cakulet nata take. Ke ina kika samu kuɗi kika siyo wannan siyayyar? Shiru. Da ke fa nake magana. I'm very sure babu kalar waɗannan cakulet cikin na school ɗinki. Ha, ni kam ba kuɗinki na ɗauka ba, ina ruwanki? Kin san Allah zan mauje ki. Ina kika samu kuɗi na ce? Ni ma ban sani ba. Ganin Mama ta yo kanta da nufin bugunta ta sa ihu. Zan faɗa, zan faɗa. Oya faɗa mun. Gidan Umma Mufida na je na ce kin ce ta ara miki 500. Ni? Mama ta dafa ƙirji. Amma kar ki damu ta ce ta baki a kyauta kin ga ba sai kin biya ba. Bata ankara ba Mama ta fisgo ta ta hau naɗa mata na jaki. Bayan ta mata liƙis ta tattara cakulet ɗin ta yi sadaka da su wa almajirai. Kuka kenan. Kuka Zainab ta yi ta yi tana jan Allah ya isa, har barci ya iske ta a gareji. Ko da yaran suka dawo daga Islamiyya suka ganta kwance gun, ba su yi ta kanta ba, don sun san halinta sarai. Daga tambayar ta me ya faru sai ta hauka da rashin kunya, ko kuwa in Baba ya dawo ta ce kai ka taɓa ta. Cikin barci Zainab ta ji ƙarar sikuritin motar Baba. Firgigit ta miƙe ta shiga rusa sabon kuka. Bayan ya yi fakin motar ta je ta same su tana hawaye. Ya haka ƙanwata ke da waye? Mama, ta faɗa a shagwaɓance. Me ta yi miki yau kuma? Duka na ta yi haka kawai. Ɗaga ta yayi ya share mata hawayen sannan suka yi ciki. Hafsa, Hafsa, wallahi muguntar naki ya soma yawa. Kullum sai dai ba za a bar ki da 'yar nan ba sai ki yi ta dukanta sai ka ce ganga. Ina kika fito na ce? Da confidence nata ta fito. Ai baka ji me ta yi yau ba. Nan ta kwashe labarin komai ta ba wa Baba. To her surprise bayan ya gama sauraron ta ya ce to laifin waye? Da kin ba ta kuɗin da ta tambaye ki da duk hakan bai faru ba. Lalle ma Alhaji. Mama ta faɗa short of word. Kana nufin ta yi daidai kenan? Ban ce ta yi daidai ba amma da kin ba ta kuɗin ai ba za ta yi ba. Wallahi sai zan fara jan Allah ya isa. Ai kuwa sai dai ka ja amma muddin ta sake tafka rashin hankali kamar na yau ban ga mai hana ni dukanta ba. Abin kunya yarinya shekara 6 amma ta san banda Fatiha da Nasu da Falaƙi ba abin da ta sani. Tana kaiwa nan ta yi ciki. Kar ki ji ta kin ji ƙanwata zan nemo miki malami yana miki karatu a gida. Islamiyya ne dai ba za ki je ba. To Baba. Alwalar sallar magariba suka shiga yi. Kasancewar yau Baba ne zai za su a gida. Kowa na alwala banda Zainab da ta yi cross leg kan kujera tana game a iPad. Fitowar Mama daga bayi ta galla mata harara. Ke ba za ki tashi ki yi alwalar ba ne? Baran yi ba. Daidai nan shigowar Baba ɗakin kenan. Ina yaran suke? Ku fito mu yi sallah. Zizin fa? Ba za ta yi sallan ba ne? Ke ina ruwanki? Yarinyar nan duka shekaranta 6. Kuma ko a Musulunci ma cewa aka yi sai yaro ya kai shekara 7 a soma sa sa. Meye laifi idan an fara sa ta yanzu? Kanki ake ji. Ibrahim ku fito. Idan suka fiffito Baba ya hau jan su. Bayan sun idar Baba ya sa Zainab ta ɗauko school bag nata don yin homework nata. Zaɓi wanda zai yi miki homework ɗin. Amma banda Ibrahim kin ga yana aikin project nasa. Ni shi nake so. Yi haƙuri ƙanwata gobe shi zai yi miki amma yau ki zaɓi ɗaya daga cikin sauran kin ji. Maza je ki su yi miki ki zo mu kwanta. Ba tare da ta ce komi ba ta fice ƙaramin falo. Su Maryam ta tarar da Ibrahim. Yaya Umar ka min homework ɗina. Umar da ke jin daɗin chatting da yake ya ɗago kai tare da galla mata harara. Ba zan yi ba. Ba ki ga ina amfani da wayana ba ne? Kana chatting da budurwa dai kuma sai na faɗa wa Baba. Ke ma Adda Maryam na ji ranar ke da Yaya Ibrahim kuna magana wai wani friend ɗin shi na son ki. Duk sai na faɗa. Banza yanzu ma ki je ki faɗa. Cewar Maryam.
Tare da watsa mata harara. Za ka min ne ko sai na je na gaya wa Baba? To.